أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala a wannan safiya ta Talata, ta yadda Allah ta'ala ya kawo mu cikin rayuwa masu lafiya daidai gwargwadon hali. Muna ƙara godiya, godiya maras adadi. Muna salati wa Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda na faɗi, waiwaye adon tafiya akan ƙadiyya ta Nasir Ado Musa, wanda kusan duk wani mai bibiyan kafafen sadar da zumunta ya ji irin abin da wannan bawan Allah ya yi ta ɓangaren haƙƙi da daraja da matsayin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, inda ya kaskantar da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To kafin ɗan shiga, akwai ɗan bayani da zan yi na minti 1 ko kuma sakan kaɗan. Akwai ɗan kamar to sanadiyan wannan ta'aƙibi, akwai wani ɗalibi wanda yake ɗan uwa ne sosai, wanda shi ma kuma sai ya zo kamar ya na'am, afwan, ala ayi halin, wannan ɗan uwa ya kira ni a waya, muka yi magana kuma magana ta fahimtar juna, kuma alhamdulillah, alhamdulillah, komai ya riga ya wuce domin haɗin kai ake nema. A wannan, insha Allah ta'ala, matsala ce da ta riga ta wuce. Don haka masu ɗan bibiya suna cewa to kaza kaza, da Allah su yi haƙuri. Abin da ke so in yi mai magana a kai kai tsaye shine, wannan bawan Allah ya kaskantar da lamarin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda tun da Allah ta'ala yake halitta bai halicci kamar sa ba ta ɓangaren girma da daraja da kima, babu kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk da dai cewa su daman da'awa ce kawai, suna cewa su masoyin Annabi ne, amma in kuka lura ko majalis ɗinsu da salatin wani wanda bai kai ma Sayyidina Abubakar ba suke buɗe salatinsu da shi, darajarsa bai kai Sayyidina Abubakar ba, ballantana a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To tun daga nan zaka fahimci cewa eh, kawai wannan da'awa ce, ba wai da gaske soyayyar annabin ne a gaban su ba. Wannan ya zo ya ce Annabi sallama dan kankani ne daga cikin bayi, dan ƙarami ne daga cikin bayi, wal iyazu billah. Wannan kalmar ta yi muni, wallahi tallahi wannan kalmar zagi ne, wallahi zagi ne. Don haka ba za mu gushe ba muna jawo hankalin hukumomi, domin hukumomi su ne kaɗai suke da haƙƙi na su hukunta. Mu yau ko da sun ce ba za su hukunta shi ba, ba ma iya masa komai. Allah ta'ala ya sani iyakanmu muka tsaya. Ba za mu yi ta'addanci irin na wasu yara da suke cewa ai wane in gwamnati ba ta ɗau mataki a kansa zuwa kwana kaza ba, za mu zo mu yayyanka shi mu kashe shi. Ba ma irin wannan mu. Yau duk abin da ya yi, Allah ta'ala bai ɗaura mana cewa masa hukunci ba, su hukuma su suke da hakkin hukunci. In sun hukunta shi sun kuɓuta a wajen Allah, in ba su hukunta shi ba shikenan za su je gaban Allah su yi bayani me yasa ba su hukunta shi ba, don matsayinsa ne, don wasu ne suka ɗaure masa gindi, ko kuma a'a don suna fahimtar cewa hakan ba kaskanta lamarin Annabi ba ne. In kuma suka faɗi na ƙarshen nan, wannan ba haka ba ne, tunda da kansa ya fito ya ce eh, ya san ya yi abin da ba daidai ba. To dama a wannan gaban nake so in yi magana game da wasu manya-manyan maluman su. Akwai Farfesa Makari da kuma Malam Maɗatai. Abin da yasa na kira sunansu a fili saboda su suka fito suka yi magana a fili akan wannan ƙadiyyar. Dukkan sunan babu wanda bai fito ya nuna cewa idan an yi kutse a cikin alfarmar Annabi sallama ko mutum ya tuba ba a ƙyale shi ba. Musamman ma Maɗatai, littafi ya buɗe yake karantawa na Qadi Abul Fadl, yake cewa ai ga Abul Fadl ya ce mutum ko ya tuba sai an kashe shi. To amma abin mamaki sai gashi ya fito kuma yana cewa wai Nasir Ado Musa ai abin ɗin harshe ne, zamiyan harshe ne. Abin mamaki. To ai shi littafin da karanto da yake cewa ba afuwa a ciki kuma ya ce koda da zamiyan harshe ne ba za a masa afuwa ba. Bai yi nufin zagin Annabi sallama ba, amma harshensa ne ya kubuce. To ya ce duk da haka za a kashe shi, za a masa hukunci.
Ka ji tsoron Allah. Wallahi kai ba masoyin annabi ba ne. Wallahi kai masoyin ɗariƙan Tijjaniya ne da kuma masu bin Tijjaniya. Shi yasa in da su yi kalmar kafirci zaka fito ka kare su. Amma inda ɗan ɗariƙan Ƙadiriya ne da kai da ka fara fitowa ka ce a kashe shi. Baka da adalci kai Maɗatai. Wallahi kai ba adali ba ne. Wallahi kai ba adali ba ne. Ashifan nan ka buɗe ka karanta ka ce babu afuwa babu yafiya. In dai mutum kawai ya yi kutse ko da abin da ɗin farcen Annabi sallama ya taɓa, kawai kashe shi za a yi, kuma ko ya tuba za a karɓa ba. Don haka ka ji tsoron Allah da kai da Makari ku ce wai yaro ne ya yi kuskure. A to shi mai ashifan bai kawo irin wannan ba. Ko da jahilci ya ce babu, ya ce ko da jahilci ko da son zuciya ko da gangan ko ba da gangan ba, matuƙar kawai mutum ya yi kutse ya ce kawai hukuncin sa kisa ne. Dama ya kasa abin kashi biyu ne. Babin farko ya ce waɗanda suka shiga hakkin Annabi sallama suka zage shi ko su kaskanta lamarinsa bisa ganganci, wannan daman kisa ne ittifaqan. Na biyu kuma ya ce to wanda su kuma sun kutse cikin martaba da falalar Annabi sallama amma ba da nufi ba, ba su ƙudurce cewa sun yi haka don su kaskanta lamarinsa ko zage shi ba, irin na Nasir Ado Musa. Shi mai kasidan kan daman don haka yi. Shi mai kasidar wallahi tallahi don ya kaskantar da lamarin Annabi sallama ya yi kawo wannan. Amma shi mai karatu to mu ɗauka shi ba don haka ba, to ko ba don haka ba ne, tun da bakinsa ya furta ya zo ya sharhi da ƙarin bayani, wallahi dole a masa hukuncin musulunci. Wallahi dole a masa hukuncin musulunci. Amma mu dai mun faɗa, in gwamnati sun masa hukuncin musulunci fa biha wa ni'mat, in ba su masa ba shikenan. Wallahi ba abin da mu za mu ce masa, ba abin da za mu ce masa. Yawwa, amma dai su sani su yi adalci, kada su ihmalin wannan magana su ce to ai kaza kaza. Wallahi su kama shi su gurfanar da shi a gaban kotu, ko ta masa hukuncin shari'ar musulunci. Kuma wallahi mu mutane, ni mutanen gari, wallahi wannan da ku nake yi. Don Allah ku ringa hawa Facebook, babu wata katobara wanda da aka ji an shiga alfarmar Allah subhanahu wata'ala ko alfarmar annabi, ka ji an ce da a take annabi, ka ji an ce wani mutum wanda bai wuci shekara 600 ba zuwan sama duniya kwata-kwata ko 700, amma da ce maka wai inda zai taka annabi ma bai isa je ba, wala du a bakin yan ɗariƙun Tijjaniya kuke ji. Amma me yasa ba da ku yi adalci ma Ahlus sunna ba? Yanzu da ku ji irin wannan kalamai masu girman gaske a bakin Ahlus sunna, ya dinga sauke kadari da matsayin Allah, ya dinga sauke kadari da matsayin Annabi sallama, ba da ku taɓa ji ba wallahi. Ku kawo malami ɗaya da kuka ji yayi irin wannan maganar. Ku kawo malami ɗaya baki da baki da ka sun ce wai fa su fa shehunan su, wani ma da cewa ai su sun yi ibada fiye da annabi. Kai ka duba, kai ka duba irin girman wannan kalma a mizani. Ka yi ibada wanda shi ya je karɓo ibadan da kake gadara da itan. Yau ko so ɗaya ya yi sallah ya bar duniya, in ka shekara biliyan 100,000 kana sallah, da ka kamo shi ne, shi ba shi ya zo da ita ba. Inda bai zo ita ba za ka yi sallah ne ka ma san yadda ake yi. Wallahi duk ba za ka samu waɗannan hayaniyan ba sai a cikin ɗariƙan Tijjaniya. Don haka muke maganar gaskiya. Wallahi mutane ku yi adalci. Ana wannan abun saboda tauhidin mu ta inganta, mu gamu da Allah lafiya ne. A lokacin da kace za ka yi ta faɗa kana ta hayaniya dan kai wani shehinka ya furta wani abu, ka ɗauka cewa shi ma'asumi ne baya kuskure, wallahi ba zai cece ka ba a filin kiyama, ba zai cece ka ba tun daga kabari har filin kiyama. Wallahi na rantse muku da Allah, ku yi taka tsantsan. Wallahi wanda zai muku asaran tauhidi kada ku bi shi. Yawa, da haka Maɗatai da kai da Makari ku ji tsoron Allah, ku fito kawai ku ce yaron na a masa hukunci. Shi da mu tabbatar cewa ku masoyan annabi ne, kuna kare martaba annabi, kuma koda a karan kanku ne kuka yi, ba za ku ba kanku kariya ballantana wani a cikin ku. Sai ku irin na Annabi sallama da Fatima yake cewa lokacin da Ghamidiyya ta yi sata, aka zo ana istishfa'i, aka turo Usama dan Zaidu ya zo ya bin nan ya mata ceto. Annabi sallama me ya faɗa? Yake cewa to ko da Fatima ce ta yi sata irin Annabi sallama ya ce wallahi sai na yanke hannunta. Kaga adalci kenan. Ya wallahi irin ku ne, irin ku ne riwaya ta abun nan, in har ma a cikin ruwa yake cewa irin su haka suke Yahudu ko Nasara, idan wani maɗaukaki ya yi sata a cikinsu, To sai su rufa masa asiri. Idan kuma makaskanci ne, to shikenan kuma sai a tsayar masa da haddi. To wallahi ku yan ɗariƙun Tijjaniya hakuke. Idan wani wanda a cikin ku ne yayi kutse cikin abin da ya shafi alfarmar Annabi sallama, sai ku ce ba kuskure ba ne. Amma idan wani ne wanda ba naku ba, sai ku ce kuskure ne. Ka ɗauko maganar Dr. Idris Abdulaziz da ya ce baya neman taimakon kowa a lokacin da wannan kowan ba zai iya ba da wannan abun ba in ba Allah ba ce, to sai na Allah. Kuma Allah ne ya faɗa saboda ya jawo hankulan mu, amman yujibul mutarra idza da'ahu. Duk kaga wannan fa tambaya ne, amman yujibul mutarra idza da'ahu, wa ke amsa kiran wanda ya shiga halin matsi a lokacin da ya kiraye shi, wa yakshifu su'a, ya yaye masa damuwa, wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah ya saboda tabbatar maka cewa ba aikin kowa ba ne, ce a ilahun ma Allah. Saboda kada ka zo ka yi shirka da Allah a irin neman wani abin da mutumin da ya shiga halin matsatsi da damuwa yake neman mafita. Ba kwa ku dinga fahimta, ku dinga fahimta wannan maganar gaskiya kenan, kuma tauhidin Allah kenan. Don haka ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi wanda ya faɗi wannan maganar tauhidi ya faɗa, cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ba zai iya baka gudumawa ba a yanzu, a yanzun nan ba zai iya ba gudumawa ba, saboda Annabi sallama baya raye, baya raye. Allah ne ya faɗa da nassin Alƙur'ani, kuma Sayyidina Abubakar ya zo ya tabbatar. Kuma Abubakar kai ka sani abin sa kira shi as-Siddiq kenan, baya ƙarya. Ka gani? Da haka afa in mita fahumul khalidun, an gaya ma cewa zai mutu kenan. Ka gani? Zai mutu bayan Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Sai na Abubakar zai ce to wanda yake bautan Allah to Allah ne shine kaɗai baya mutuwa, ya ci gaba da bautan Allah. Amma wanda yake bautan Annabi sallama to ya sani yau Annabi sallama ya rasu. Kana fin ka ce ƙarya ne a sayyidina Abubakar ya faɗa. Kuma menene ɗaukakan halitta da yake so ya zamanto ya je ya ceci mutanensa a filin kiyama in bai mutu ba? Ai mutuwar ita ce shamaki tsakanin duniya da lahira. Daga zaran ka mutu shikenan ka bar duniya. To Annabi sallama ya zaɓi lahira akan duniya. Annabi sallama baya raye, tunda baya raye ba zai iya amfana ma komai ba a yanzu. Iya abin da zaka iya samu ta ɓangaren shine kamar salati ka samu lada Allah ya maka. In kai ma Annabi sallama guda ɗaya, kuma salatin da shi annabin ya koyar fa, duk salatin da ba annabi ne ya koyar da ita ba, in kai babu garantin samu wannan lada daga rabasan. Shine abin da zaka samu daga ɓangaren Annabi Muhammad sallama, kai ne kai mai salati kai a maka goma, fiye halitta ma goma. Amma wai ya zo ya cire ma rashin lafiya, ya cire ka daga talauci, ya tsamo ka daga wata fitina ko bala'i, wallahi ta'ala Annabi sallama ba zai iya ba. Allah ne kadai zai iya maka wannan. Kuma ko cikin ƙasa ka shiga, Allah ne kadai zai iya maka. Amma mutum zai ce Annabi sallama dan ƙaramin halitta ne, wal iyazu billah. Ka taɓa gan ɗan ƙaramin halitta ya ɗauki wahayin Alƙur'ani? Irin wahayin da Allah subhanahu wataala yake cewa ko da dutse aka saukar masa sai ya faffashe, ɗan ƙaramin shi ne zai ɗaukan wannan? Wal iyazu billah. Muna kira da hukuma da su yi ma Ado Musa hukunci, kuma Allah ta'ala ya kare bakunanmu da harasanmu daga furta irin waɗannan munanan kalamai, ƙazaman kalamai. Kuma Allah ya ba da tsoron Allah ma wasu jigajigan ƙungiyar ɗariƙu su fahimci cewa hakkin Allah da na annabi ba a duba waye ya faɗa, me ya faɗa ake dubawa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.